Assalamu alaikum, yau ma dai ni ne naku. Zan nuna muku yadda za ka yi rajistan wannan site ɗin da na yi bayani a kai. Atlantic Trade, tradeatlantis.com. Bari in kai ga kaga first na farko kayan ka zama member. Idan ka bi link ɗin da na ajiye maka description ɗin video, ga inda za su kawo ka. Idan suka kawo ka nan, misali, za ka sa username. Ka sa username misali kamar haka. Sai ka sa email address naka kamar haka misali. Ni na riga na yi register. Sai ka yi password. Sai ka aza password naka. Misali password. Idan ka sa password, sai ka confirm password. Idan ka confirm password, sai ka zo nan personal account, sai ka sa yana kan personal account. Already idan ka bi link ɗina nan inda ka ga referral ID option ɗin nan, referral ID optional ne. Amma yana da kyau ace kana da referral ID. Idan ka bi link ɗina za su ajiye, za ka ga wasu lambobi nan wurin ga lokacin da ka bi link ɗin nan zai buɗe maka wannan shafin, zai kawo maka wasu lambobi a nan. Su ne referral ID ɗina. Bayan haka optional. Bayan haka sai ka zo nan ƙasa. Idan ka zo nan ƙasa, idan ka zo nan ƙasa wurin enter code ɗin nan, za ka ga lambobin da suka ajiye a nan. Waƴanga lambobin. Sai ka waƴannan lambobin. Sai ka ajiye lambobin a nan. Ka gani? Ka ga farko zai fara da C2. Idan ka capital letter, idan misali P ɗin nan, B ɗin nan capital letter ne, sai ka sa shi capital letter. Idan N ɗin nan capital letter ne, sa shi. Idan R ɗin nan small letter ne, yadda ka gan shi har da lambobi suke sa. Yadda ka ga sun jero maka su capital letter da small letter da lambobi, yadda za ka gan su, yadda za ka gan su. Bayan ka gama, sai ka danna nan agree. Idan ka danna agree terms and condition, bayan ka yarda da bayanan da tsare-tsarensu da dokokinsu, terms and condition, sai ka danna sign up. Idan ka danna sign up, sai za su yi maka register. Idan suka yi maka register, sai ka dawo ka yi login. Misali, sai ka koma ka yi login. Kuma kada ka manta password ɗin da ka sa. Yana da kyau ace ka sa duk password mai numbers. Za ka sa alphabet, numbers, sannan ka sa symbol. Symbol yana nufin irin ko star ko hash da dai ko slash da sauransu. Za ka yi combination ɗin su ne as in password. Kuma ka rubuta su ƙasa domin gudun mantuwa. Idan ka yi haka, za su kai ka dashboard. Za su kai ka direct to dashboard ɗinsu. A nan za ka ga komai naka da kyautar da za su baka na $1,000 da sauransu. Bayan haka za ka ga link ɗinka, ka bi link ɗinka da dai sauransu. Duk wanda ya san networking, yadda ake ana samun kuɗi, ta yadda ake samun kuɗi a intanet. In ya buɗe shafin, ya san yadda zai bi ya samu kuɗi, ya samu, ya bi ya ɗauko referral link ɗinsa da sai sauransu. Yana da kyau ka san wannan.
Referral link yana da muhimmanci sosai domin shi ne za ka yi sharing da shi a Facebook ko kuma WhatsApp da dai sauransu ko YouTube, yadda duk wanda zai yi register zai bi wannan link ɗin nan naka ya yi register. Ba tare da link ɗinka ba ko ya yi register, ya yi register banza. To kaga yana da kyau. Eh, yana da kyau a ce ka sanar da abokananka da waƴansu da dai sauransu. Domin babu baƙin ciki. Kyauta ne wadda kamfani ne take yi, ba wai kai ba ne. To mene ne na baƙin ciki? Idan ka samu, ka yi ƙoƙari ka bari ɗan uwanka shi ma ya samu. Idan ka tsaya ka natsu ka gane bayanan kuma ka samu ilimi a kai, ka yi ƙoƙari kai ma ka sanar da waƴansu domin su ma su ƙaru da kai, ko ba gaskiya ba, hakan take. Trading kuma ka yi subscribing a wannan channel ɗin domin wannan channel ɗin zan rinƙa kawo muku bayani akai akai game da wannan site ɗin. Ba ma wannan site ɗin kaɗai ba, akwai su da yawa. Akwai su da yawa ta yadda ake samun kuɗi a intanet ba tare da ka kashe ko sisi naka ba. Za ka samu kuɗinka kyauta. Wannan ke nan. Yana da kyau a ce mun san waɗannan abubuwan, ko ba haka ba? Domin gaskiya ta yadda matasan kudu suka fi mai da hankali kenan. Amma sai ka ji an ce scam ne, mene ne, mene ne, damfara, 'yan damfara ne, 'yan yahoo ne, 'yan mene ne. Akwai da yawa, da yawa daga cikinsu waɗanda ba su ma san ya ake damfara. Yaushe za ka tsaya ka ɓata lokaci ka ce za ka zo ka damfari wani? Hmm? Yaushe za ka tsaya ɓata lokaci ka ce za ka damfari wani? Abu ne mai wuya amma mutane ba za su gane ba. Da an ga matashi ya ɗan abun nan, musamman Arewa, ko mutum ka gaya ma, wallahi ban taɓa manta akwai lokacin da nake ma wani abokina bayani akan yadda ake samun kuɗi a intanet nan. Tsakanin da Allah maganan da ya gaya min sai da na ji kunya wallahi. Wallahi. Kuma yau an wayi gari gashi ina mai tabbatar ma sai dai in bashi wani abu. Kuma yau maganar gada ake ciki yanzu yana son san yadda ake tsare-tsaren yake da yadda abu yake. Na ce to tun lokacin da nake bibiyan irin waɗannan abubuwan a intanet na daɗe ina ta bincike, ina ta abun nan YouTube da dai sauransu ina ta bincike. Da na yi maka bayani ce bane ai ka san abin da ka gaya min, kuma sannan ba kowa zai iya asara ba. Akwai site site inda na yi ta bi kamar irin su binary trading wanda a lokacin tsakanin da Allah, tsakanin da Allah binary trading lokacin ya sa ni abun nan asara. Don shi trading yana da abu guda, idan baka da signal ko kuma baka da strategy, wallahi trading zai baka wahala. Amma yanzu Allah da ikonsa duk waɗannan abubuwan sun zama tarihi. Gaskiya tsakanin da Allah yadda ake gaskiya intanet dai yanzu kuɗin da suke yawo a intanet tsakanin da Allah, Allah kaɗai ya san ko nawa ne. Duk wani transaction ɗin da ake yi na intanet game da cryptocurrency da online dai, Allah kaɗai ya san yawansu. Domin haka gaskiya ɗan uwa ka yi ƙoƙari a ce duk safiya ba ka samu ba, ba ka samu ba a ce ka samu irin $10. Ƙaddara $10 duk safe $10. Ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari a intanet ka samu $10. To gaya mun in kai wata guda $300 kenan. $300 nawa kenan? Wajen dubu ɗari da zai kai 170,000 ko da sittin da wani abu. To gaya mun yanzu a nan ƙasar wani ma'aikaci, wani ƙaramin ma'aikaci ke samu ke karɓan 150,000 albashi? Babu. In ka ga ma'aikacin da ke karɓan 150,000 albashi wallahi ya kai gwaska. Don haka yanzu kai kuma ba tare da ka yi komai ba, iya kawai kana cikin ɗakin ka zaune da laptop ɗinka ko kuma wayarka da connection ɗinka da kuma bincike bincikenka da kuma ilimin idea akan site ɗin da za ka yi rinƙa bi.
Sannan akwai Binance. Yana da kyau a ce kowa ya san wannan. Amma duka abun ba zai faɗi lokaci guda ba. Sannu sannu za mu rinƙa yi mana abubuwa. Wannan Na gode.
Ba naira.
Ya fana.
How market?
Normal o. How you dey?
How about for that level now?
Yeah, we dey sha.
That no, the Shiba na the one we
The Shiba, even yesterday, I don buy another Shiba. Is it day before yesterday? I bought like